Su ne ayoyi na ƙarshe waɗanda Allah ya saukar wa manzon Allah ba, amma ayoyi ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbai mubaya'a a kansu, suna da muhimmanci. Akwai hadisin Jabir bin Abdullah, yana cikin Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 11. Ya ce a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai, ya sa aka kira su, da suka taru ya ce musu: "Ayyukum yubayi'uni ala ha'ula'il ayati salati? Waye cikin ku zai min mubaya'a cewa zai yi riko da waɗannan ayoyi guda uku?" Jabir bin Abdullah ya ce ina tare da sahabbai a wannan lokaci, kunna julusan inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, muna zaune a wajen manzon Allah. Domin a lokacin da sahabbai suka taru, manzon Allah ya sa suka zazzauna, manzon Allah yana zaune. Jabir ya ce fa khatta khattan hakaza amamahu, sai manzon Allah ya zana wani zane ta gabansa. Faƙala, sai ya ce: "Haza sabilullah, kun ga wannan zane da na yi?" Sahabbai suka ce na mun gani. Manzon Allah ya ce to wannan ita ce hanyar Allah. Suna kallo. Wa khattaini an yaminihi wa khattaini an shimalihi, sannan manzon Allah ya zana wasu zane biyu ta daman wannan, ya wasu zane biyu ta hagun wannan, biyu ta daman wannan, hagu ta biyu ta hagunsa. Wa qala, sai annabi ya ce to kun ga waɗannan biyu da na zana ta daman wannan zane na tsakiya wanda na ce muku shine hanyar Allah, da kuma waɗancan da na zana ta hagunsa, waɗannan hadhihi subulu shaitan, waɗannan su ne hanyoyin shaitan. Summa wada'a yadahu ala al-khatt al-awsat. Jabir ya ce sannan manzon Allah ya ɗora hannunsa akan zane na tsakiya ɗin nan. Da ya ɗora hannunsa a kai, sai ya karanta waɗannan ayoyi. Da ya zo ƙarshe sai ya ɗora hannunsa akan layin ya ce wa anna hadha sirati mustaqima, wannan zane da na yi muku na tsakiya shine fa hanya ta, ita ce hanya ta madaidaiciya, fattabi'uhu, sai ku bi wannan hanya, in ji Annabi Muhammad. Abinda manzon Allah yake nufi, ita gaskiya ba ta rabuwa da illoli guda biyu, illa ta dama da kuma illa ta hagu. Abubuwa guda biyu su suke naƙasa addinin musulmi. Abu na farko shine ƙari, abu na biyu kuma shine ragi. Ƙari yana zuwa ta daman wannan layi, ragi kuma yana zuwa ta hagun wannan layi. Ala kulli halin musulmi ba a son ya bar layin nan na tsakiya. Kada ka yi ƙari a addinin Allah, kuma kada ka yi ragi a addinin Allah. Wannan shi yasa a sallah kake addu'a ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shirye da mu wannan tafarki madaidaici din, wannan na tsakiyan, wannan tafarki na tsakiya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai su riƙe shi da kyau, kada su bi tafarkin da yake dama, kada su bi tafarkin da yake hagu, gairil maghdubi alaihim wala dallin, banda waɗanda aka yi fushi da su, banda batattu. Waɗanda aka yi fushi da su su ne waɗanda suke rage a addinin Allah, batattu kuwa suke ƙari a addinin Allah. Don haka siffa biyu nan ta dace da Yahudawa da Nasara, Allah shi kare mu. Sai da Annabi ya tsora hannunsa akan wannan layi, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, wannan hanya ta tsakiya ita ce tafarki na madaidaici, sai ku bi ta, ku bi wannan hanya, kada ku bi hanya ta dama, kada ku bi hanya ta hagu. Abdullahi bin Abbas ya ce da Allah ya saukar da waɗannan ayoyi, al'amarin sai ya tsananta ga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga cikin abubuwa 10 ɗin nan, Allah fa ya ce, wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan, kada ku kusanci dukiyar maraya sai fa kusanta mafi kyau, hatta ya buluga ashuddahu, sai fa yaro wannan maraya ya isa balaga, yayi kwari, ku ɗauki dukiyarsa ku bashi. Ka duba Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2871. Daga lokacin sahabbai suka fahimci al'amarin maraya bashi da sauƙi, tunda Allah yake kada a kusanci dukiyar maraya sai fa kusanta wacce tafi kyau. Kuma wannan umarni ya taho cikin abubuwa 10 muhimmai waɗanda Allah ya saukar da su ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokaci guda. Ana cikin haka sai kuma gashi Allah ya saukar da aya ta suratul Isra'i, inji Abdullahi dan Abba.
Allah ya ce wala taqrabu malal yatim.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Ana cikin wancan hali sahabbai sun damu game da al'amarin maraya, sai kuma gashi Allah ya saukar da wata aya ɗin a suratul Isra, wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Allah ya ce kada fa ku kusanci dukiyar maraya sai fa kusanta da tafi kyau, hatta ya buluga ashuddahu, sai wannan maraya ya isa balagarsa, ya yi ƙarfi, ku ɗauki dukiyarsa ku bashi. Wa aufu bil ahdi, kuma ku cika alƙawari, innal ahada kana mas'ula, alƙawari fa ya zan abin da za a yi tambaya a kansa a ranar tashin kiyama. Abdullahi bin Abbas ya ce saukan wannan aya ta suratul Isra ya ƙara tsananta tsoro ga sahabban Annabi Muhammad tattare da matsala ta maraya. Ana nan cikin haka Abdullahi dan Abbas ya ce sai kuma gashi Allah ya saukar da wata aya ta suratul Nisa, ya ce innal ladina ya'kuluna
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah ya saukar da wannan aya ta suratul Nisa, saukanta ya ƙara tsoratar da sahabban Annabi Muhammad. Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama, lallai fa waɗanda suke cin dukiyar maraya, masu cin dukiyar marayu zulman a halin zalunci, inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, wuta kawai suke ci a cikin su, wa sayaslawna sa'ira, kuma da sannu za su shiga wuta jahannama a ranar kiyama. Da sannu za su shiga wuta a ranar kiyama. Wannan magana da Allah ya faɗa ya sa Ibnu Daqiq al-Eid yake cewa aklu malil yatim mujarrabun li su'il khatima. Idan mutum yana cin dukiyar maraya, to wannan mutumin da ƙyar ne ya gama lafiya, da ƙyar ne bai tafi wuta ba. An jarabta an gani dukkan wani mutum mai cin dukiyar maraya bai gamawa da duniya lafiya, saboda Allah ya faɗa ya ce wuta yake ci kuma zai shiga wutan a ranar tashin kiyama. Tunda Allah ya ce zai shiga wuta, to tuba gare shi ko tana da wahala. Ka duba Az-Zawajir a juz'i na farko shafin 483. Ga kuma hadisin da yake Sahihu Muslim, hadisi na 1457. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Zarr al-Ghifari, inni araka da'ifan, ya kai Aba Zarri, na ganka mutum ne rago, ina maka ganin mutum ne mara ƙarfin hali, kai rago ne, to ina tsoratar maka abubuwa guda biyu. Inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, ina so maka abin da nake so ma raina. Annabi ya ce ma Abu Zarr al-Ghifari, Allah shi kara masa yarda, ka kiyaye abubuwa guda biyu tunda kana da rauni. Mutum mai rauni ya nisanci abubuwa guda biyu, in ji manzon Allah. La ta'ammaranna ala isnaini, kar ka yadda ka shugabanci mutum biyu, domin shugabanci ba na rago ba ne. Shugabanci ba na rago ba ne, haɗarinsa yana da girma. Mutum mai rauni bai kamata ya riƙi shugabanci ba. Manzon Allah ya ce masa ka kiyaye al'amari na shugabanci, kada ka yarda ka shugabanci mutum biyu a duniya har ka mutu, don kuwa na ganka kana da rauni. Sai manzon Allah ya ce wala taliyanna mala yatimin, kuma kada ka yarda ka kula da dukiyar maraya. In an ɗauki dukiyar maraya aka ce gata aka baka, kar ka karɓa, in ji manzon Allah. Ce saboda na ganka da rauni. Mai rauni baya riƙon waɗannan abubuwa guda biyu, saboda nan da nan yake samun hanya ta tafiya wuta. Da zaran kana da rauni ka riƙi shugabanci, to hanyar tafiya wuta ta sauwaka gare ka. Allah shi kare mu. Haka nan mutumin da yake da rauni ya riƙi dukiyar maraya, don ku Allah ya yi alkawari duk wanda ya ci dukiyar maraya a halin zalunci, wannan mutumin zai tafi wuta. Don haka matuƙar kana da rauni kada ka ɗauki dukiyar maraya ka riƙe. Sahabbai kuma sun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsawatarwa game da al'amari na dukiyar maraya a cikin hadisai masu yawa.
Kamar yadda ayoyin Qur'ani da yawa suka zo da tsawatarwa game da al'amari na maraya, haka na hadisan manzon Allah. Akwai ma hadisai waɗanda suke cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ijtanibu sab'al mubiqati, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakar da ɗan adam. Abubuwa guda bakwai masu halakar da ɗan adam, ku nisance su. Qalu ya Rasulullah wa ma hunna? Sahabbai suka ce waɗannan abubuwa kenan guda bakwai. Sai manzon Allah ya ce al-ishraku billahi, na farko shine shirka da Allah. Shirka da Allah tana hallaka ɗan adam nan da nan. Wasihir, manzon Allah ya ce da tsafi, ku nisanci tsafi, matsafi bai gamawa da duniya lafiya, dukkan matsafi da wuya ya tuba, Allah shi kare mu. Wa qatlin nafs allati harrama Allah, da kuma kisan rai wacce Allah ya haramta a kashe ta babu wani haƙƙi, ku nisance shi. Dan duk mutumin da ya kashe wani da gangan, karatu ya gabata a cewa Allah maɗaukaki yana cewa mako masa wutar jahannama. Wa aklu malil yatim, Allah ya ce da Annabi ya ce da cin dukiyar maraya, wa aklu riba, da cin riba, wa tawalli yawm zahafi, da kuma lokacin da ake gwabza yaki da kafirai mutum ya juya ya gudu. Annabi ya ce wa qadfil muhsanatil ghafilatil mu'minati, da kuma jifan mata ma'aura, matan ƙwarai masu imani, a jefe su da sharrin zina, a yi musu kage, a yi musu ƙarya. Wannan yana cikin manyan zunubai guda bakwai a wajen Allah. Annabi ya ce masahabbai ku nisanci waɗannan zunubai, cikinsu kuwa akwai cin dukiyar maraya. Akwai riwayoyi da dama. Wata riwaya ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwan sun kai guda tara. Wata riwayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwan sun wuce guda tara ɗin. Ka duba Irwa'ul Ghalil a mujallar na 3 shafin 156 da Silsilatul Ahadith Sahiha hadisi na 2898 da Sharhu Sahihi Muslim littafin al-Imam an-Nawawi a juz'i na 2 shafi na 70. Zunubai waɗanda a dalilin su nan da nan mutum yake halaka suna da yawa, amma waɗannan guda bakwai suna cikin su. Allah shi kare mu. Waɗannan ayoyi da suka sauko da waɗannan hadisai na manzon Allah suka tsoratar da sahabban Annabi game da al'amari na maraya. Abdullahi dan Abbas ya ce in talaka man kana inda hu yatimun. Ai lokaci guda sai sahabban da suke riƙon marayu suka haɗa kawunansu suka ce to fa kun ji ga irin tsanantawan da Allah ya game da al'amarin maraya, amma ce kada mu kusanci dukiyarsa. Kuma an ce duk wanda ya ci dukiyar maraya a halin zalunci, wannan mutumin makomarsa wuta. To fa abin da ya kamata shine mu nisanci dukiyar nan, tunda Allah ya ce kar mu kusance shi. Abdullah bin Abbas ya ce fa'azala ta'amahu, duk wanda yake riƙon maraya a wannan lokaci sai ya nisantar da dukiyar maraya daga jikinsa, ya ware abincin maraya shi kaɗai yake cin abinsa, baya haɗa abincin maraya da nashi, wa sharabahu min sharabihi, ya ware abin shan maraya daga nashi, faja'ala yaqulu lahu ash-shay'u min ta'amihi, ko da maraya ya ci abinci ya rage ba mai taɓa wannan abincin, fa yuhbasu lahu, za a ajiye ma wannan maraya hatta ya akulahu, ko dai ya ci, in kuma marayan yana ganin abincin ya lalace, au yafsuda fayar mai bihi, shi da kansa ya ɗauka ya jefar, amma ba za a taɓa wannan abincin ba. In an dafa abinci an ba wa maraya, to ba za a yadda ya ci da wasu yara ba, shi kaɗai zai ci abinsa. Me yasa? Saboda Allah ya ce kada ku kusanci dukiyarsa. Kaga sahabbai sun ɗauki zahirin nassin Qur'ani. Allah ya ce kar a kusanta, to fa kar wani ya kusanta. Ko tuwo ne sai dai ya ci shi kaɗai, ba za a yadda wani yaro ya taɓa mar ba. Haka ma ruwa sai a bashi shi kaɗai, in ya ci ya rage a aje, ba za a zubar ba. An jima ya ce yana jin yunwa sai a kawo masa, in ya ga zai ci to, in bai ci ya ce yana so ya jefar, a ce je ka jefar da abinka, ba dai wani zai jefar maka ba. Fashtadda zalika alaihim, al'amarin ya tsananta ga sahabban manzon Allah, in ji Abdullahi dan Abbas. Suka ga dai duk da haka ba su kuɓuta ba, tunda waɗannan yara suna gidajensu. Kai sai suka tashi suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa zakaru zalika li rasulillah, suka ce ya Rasulullah, Allah maɗaukaki ya saukar da ayoyi a cikin Qur'ani a wajaje daban-daban.
Ya saukar da ayoyi a suratul An'am da suratul Isra da suratul Nisa, an ce kada mu kusanci dukiyar maraya. To ya kamata a yi mana wannan bayani. Fa anzalallahu, shine Allah ya saukar da wannan aya ta suratul Baqara. Wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahul lahum. Suna tambayanka game da marayu, to ka ba su amsa, kada ku ware dukiyar maraya ku aje wuri guda, domin Abdullahi dan Abbas ya ce a wannan lokaci sai mutum ya ɗauki dukiyar maraya ya kulle, ba zai sarrafa wannan dukiyan ba har yaron ya girma, sannan ya ɗauki dukiyan ya bashi. Ta yiwu kafin yaron ya girma dukiyan ta lalace. Shine Allah ya ce ba haka ake so ba, islahu lahum khairun, ku gyara musu dukiyan shi yafi, a maimakon ku kulla dukiyan ku je ku aje. Wa in tukhalituhum, idan kun yi cuɗanya da marayu, fa ikhwanukum, to ai ƴan uwanku ne, kuna iya cin abinci da su, ku sha abin sha da su, kuna iya ɗaukar dukiyar tasu ma ku sa a cikin taku, ku riƙa kasuwanci, wannan duka babu laifi, Allah bai haramta ba. Fa khalatu ta'amahum bi ta'amihim. Abdullah bin Abbas ya ce daga wannan lokaci ne sahabbai suke hada abincin su da na marayu, wa sharabahum bi sharabihim, suke hada abin shan su da na marayu. Allah ya ce wallahu ya'lamul mufsida min al muslih. Allah ya san mai barna daga mai gyara. Idan ka ɗauki dukiyar maraya ka haɗa da taka da nufin ka cuci marayan, Allah ya san ka. Idan ka haɗa dukiyarka da ta maraya saboda wato ka riƙa jujjuya dukiyarsa kada ta lalace, ana samun ƙaruwa a maimakon raguwa, Allah ya san ka. Idan ka ɗauki dukiyar maraya ka haɗa da taka da nufin ka narkar da kashi ka cinye, Allah ya san nufinka. Don haka ta zuciya ake bambanta ku, ba ta ayyukanku na zahiri ba. Allah ya san wanda niyyarsa ita ce ya cuci dukiyar maraya da kuma wanda niyyarsa ita ce ya amfana da dukiyar maraya. Ya'lamu hina takhlitu malaka bi malihi aturidu an tusliha malahu aw tufsidahu fata'kulahu bi ghairi haqqin. Allah ya sani a lokacin da ka ɗauki dukiyar maraya ka haɗa da taka, shin niyyarka ita ce ka gyara dukiyar marayan ko kuwa ka lalata ta? Allah ya sani. Idan kana da nufin ka cinye dukiyar maraya ne babu haƙƙi, to Allah ya san niyyarka, don haka Allah zai kama ka a ranar tashin kiyama. Shine Allah ya ce walau sha'a la'anatakum, da Allah ya yi nufi, walau sha'a Allahu la'anatakum, da Allah ya nufi da ya wahalar da ku ta wajen hukunci. Wato walau sha'a Allahu la ja'ala ma asabtum min amwalil yatama mubiqa, da Allah ya ga dama duk abin da kuka taba na dukiyar maraya sai ya zama dalilin tafiyar ku wuta. Amma Allah ya sani akwai tabawan da zaka yi ba da niyya ba, ba da niyyan ka cutar da shi ba, wannan Allah ba zai kama ka da laifinsa ba. Shine Allah maɗaukaki ya saukar da wannan aya a matsayin amsa ga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.